Ma'uwardi yana nan, zaka gan shi a 'yar kwalaba. Allah, alhamdulillah, albarkar mu'amala na gurbi wani ɗan uwa ya zo min da su, kuma na ji daɗin gaskiya ziyarar turarukan da ya zo min da su. To za a gan shi na nan kamar kamfani haka kwalaban shi yake, original ne. Bayan mutum ya same shi, akwai wata, sai mutum ya samu turare sarauniya. In ya same su sai ya haɗa a guri ɗaya. In ya haɗa a guri ɗaya, sai ya samu original Zamzam kamar galan ɗaya ga almajirai, ga wanda suke harkar almajirci. Idan ka samu sai ka haɗa ka jijjiga. To duk haka nan kuma da ba mu so magana akan ɓarayin mallaka ba, mutane suna da nauyi ko damuwa akan mallaka. Wani baya da damuwa da yadda ya haifa, yana iya mallakar mace kuma ba aure ba, ba maganar aure ba. Duk da mun sani ba damuwa akan aure ko damuwa akan budurwa wacce za a aura abu ne wanda har malamai suna da dama, suna da matsaloli akan hakan, wanda za a ga mutum ya so mace amma macen nan ba ta son shi, ba ta ma kallon shi, bai ma isa kallo ko tunani a tattare da shi ba. To alhamdulillah, da farko dai Allah ya sa da niyyar auren aka je, kuma Allah ya sa auren za a yi, ko a'a mata ce wacce ta fita, wadda bayan ta fitan walau shi mijin ya gane kuskuren shi, ko kuma ita matan ta gane kuskuren ta, ko a'a ba ma kuskuren, an cutar da ita ne kuma ta je gaban ta ji ba daɗi, take so ta koma gidan mijinta. To insha Allahu ga hanyar da za a bi. Idan aka samo waɗannan mahaɗai, insha Allahu za a samu a ɗan samu auduga kaɗan, sai a yi mata curi 14. Idan aka yi mata curi 14, to shikenan za a ɗan samu wannan mahaɗai, sai a ɗan yayyafa musu wannan turare da Zamzam da mutum ya haɗa kaɗan. Idan ya yayyafa musu, zai karanta wannan asriyahin, sai ki faɗi sunan shi, misali a ce Musa, sai ki ce maza maza ka zo akan maganar aurenmu ko maganar soyayyarmu. Haka kuma kai ma in matarka ce zaka, in ka faɗa haka sai ka ce wance ki zo akan maganar aurenmu kuma ki amince, kuma Allah ya ɗora miki soyayya ta. Haka in ubangida ne yayi kora, haka idan abokin mu'amalar makaranta ne yayi kora, haka in wata iska ake mu'amala da ita haka nan kawai ta gudu, ko wani jinnu ko wani abu, don da dama akwai masu irin wannan matsalar. Ko kuma in wani iska ne haka wacce ake yawan mafarki da ita amma kuma ta ƙi bayyana a yi aiki da ita, ko a'a ana mu'amala da ita amma tana wahalar da mutum. To shikenan, idan ka karanta asriyahin sai ka ce wance Allah ya daidaita zaman mu da ke, misali in iskar ne, ko aqdas riyahin, sai ka ce Shamsa ya ilu, Allah ka daidaita zaman mu da kai, kuma duk abubuwan da na sa ka Allah ya sa ka dinga yi man da sauransu. Mutum ya faɗi niyoyin shi. Ko a'a Jamila, Allah ya daidaita zamana da ke, Allah ya ɗora miki soyayya ta da ƙaunata. Ko a'a Jamilu, ko a'a Zaidu, Allah ya ɗora min tsananin soyayya, Allah ya ɗora maka tsananin soyayya ta, Allah ya sa tun kafin ne maka maganar aure ka turo zuwa gidanmu. Ko a'a baban wane, Allah kuɗin da kake kashewa mata a waje Allah ya jiyo da hankalinka zuwa gare ni, Allah ya sa ka daina kallon wata ƴa mace in ba ni ba, in dai ba aure za ka yi ba. Dukkanin wanda kake kashe wa kuɗi a waje Allah ya nesanta ka da su, Allah ya sa hankalinka ya zama yana kan mu, ya zama mu ne wanda kake hidimtawa. To haka ake yin wannan karatu. Idan mutum ya tofa a auduga, yau zai jefa ɗaya a cikin wuta kawai, ba ruwan shi, bar shi kawai hayakin ya tashi. A inda kake so mutum ya zo ya same ka, anan ake tofa. Haka mace ce wadda Allah na tuba, kira ne, kiran ne na mace, ko tana so ko bata so sai ta zo. Haka kuma kiran ne na namiji, in ya gudu ya barki, ko yana so ko baya so. Haka kira ne na iska, in kuna hulɗa da ita ta gudu ta barka. Haka nan kuma kira ne na abokin mu'amala idan ya gudu ya barka. Haka kira ne namiji idan ya yi saki ya ƙi mai da mace. Idan Allah dai wannan abi shi ta hanya mai kyau, kuma a tabbatar an yi amfani da shi a sahihiyar hanya yadda ba a cutar da kowa ba, kai ma kuma kada ka cutar da kowa insha Allah. Haka wanda yake da damuwa akan matsaloli na samun alkhairi ko samun arziki na kuɗi, shi ma insha Allah ana tofa shi kamar yadda yake hakan a auduga, wanda mutum zai dinga turara hannunsa da shi. Idan da yana samu abubuwa kuma sun zo sun tsaya sun yi cak, to insha Allah bayan ya gama tofa nan kullum zai karanta kafa ɗaya sai ya tofa a audugar, sai ya jefa a wuta, sai ya turara hannunsa da shi. To insha Allah Allah zai juyo da samun shi ya kuma sa albarka a cikin samun. Haka wanda yake da matsalar rariyar hannu, da ya samu kuɗi kuɗin ya lalace, shi ma insha Allah idan ya bi wannan hanya, in Allah da Allah zai tsaye mishi da wannan sirrin.
Sirri ne yana da abubuwa sosai da abubuwan ban mamaki da abubuwan ban al'ajabi a cikin shi, amma dai Allah ya bada dama a aikata aikin insha Allah. Na sani za mu samu addu'a daga gare ku, kuma yanzu ma kamar yadda kuke ta yi mana addu'a a nan gida Najeriya, insha Allah ma mun yi muku addu'a, kuma mun yi wa waɗannan gidaje namu na group group ɗin nan addu'a. Allah ya albarkace shi kuma ya ƙara haɗa kanmu, ya bamu ikon zama lafiya, ya kiyaye mutuncinmu, ya kare mana ƙasarmu Najeriya, ya zaunar da mu lafiya. Kuma mun yi wa ƙasarmu addu'a dukkanin inda suke fama da damuwoyi na wannan matsaloli na kai hare-hare da matsaloli na ko menene, Allah ya ba mu zama lafiya. Ma'aikata kuma wanda suke fama kai kawo akan kare lafiyoyin jama'a, tun daga kan 'yan sanda, immigration, custom, VIO, Road safety da duk sauran ma'aikata da 'yan siyasosinmu da sarakunanmu da shugabanninmu da ciyayoyinmu da kansulolinmu, mun yi ma ƙasa addu'a wajen Allah ya ba mu zaman lafiya, ya tabbatar mana da zaman lafiya, ya kuma zaɓa mana shugabanni na gari, kuma Allah ya sa albarka a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma duk abubuwan da ya zama damuwa gare mu da hauhawar farashi da faɗuwar darajar kuɗi da sauransu, to Allah ya daidaita mana ƙasa kuma ya sa albarka a kanta, ya kuma sa ƙasar mu tafi kowace ƙasa a Afirka. Allah kuma ya daidaita adalci da zaman lafiya. Allah muna kuma addu'a wanda suke wannan al'amari in masu shiryewa ne, Allah ka shiryar da su. Allah muna addu'a, muna fata wasu daga ciki in ka shiryar da su ka mayar da su ko da limamai ne ma, saboda tsabar shiryewa. Wanda kuma ba za su shirye ba, muna fatan addu'ar Allah kai ne kai yi mu, kuma kai kake son mu, kake ƙaunar mu, kuma kai ne majibincin lamuran mu. To muna fata Allah waɗannan mutane Allah ka halakar da su ba tare da wani ya salwantar da rayuwar shi akan su ba. Allah ya zaunar da mu ya kuma tabbatar mana da alkhairi. A yi haƙuri da Allah da rashin jin mu da ba a yi insha Allahu. Kuma alhamdulillah muna farin ciki kuma muna da confidence da wannan, da in Allah da ƙasar mu sai ta zauna lafiya, domin addu'ar da muka yi wa ƙasar. Domin alhamdulillah mutanen jihar mu kusan jiha uku aka haɗu aka tafi gaba ɗaya Ka'aba, aka je gaba ɗaya mazan mu da matan mu aka yi ma Najeriya addu'a. To muna fatan Allah ya karɓi hakan, kuma addu'ar da aka yi akan zaɓe Allah ya sa a yi zaɓe a gama lafiya, kuma Allah ya sa ƙarshen wahalar Najeriya kenan, kuma Allah ya sa ƙarshen tashin hankali da zulumin da yake cikin Najeriya kenan. Muna fata, muna matuƙar mun ga yadda zaman lafiya yake a Saudiya, muna addu'ar Allah ya ninka wa Najeriya fiye da wannan, don lallai babu wani abu da ya fi zaman lafiya insha Allah. Wannan dalilin ya sa muka fitar da wannan sirrin ga waɗanda za su fita zuwa gida. In za su fita aiki a daure mutum ya wanka da shi ko sau ɗaya ko sau biyu. Ka bar maganar neman maganin bindiga ko layar ɓata ko wani abu. Matuƙar ɗan uwanka bai zauna lafiya ba, kowane irin abu ka mallaka kai ma baka da zaman lafiya. Ka kaddara ko gobarar wutar gidan ɗan uwanka ta shafi gidanka, ai kaga kaya asara. Saboda haka duk abin da zamu yi mu nema ma ƙasar mu gaba ɗaya, dan ba mu da wani abu da yafi ƙasar nan tamu Najeriya. Insha Allah ba wani abu da yafi ƙasar nan namu Najeriya. Kuma in garin suwa ne yana da matsala, ka yi addu'a kai ma Allah ya kauda matsalar a garin su, domin in ta zo garin ku kai baka sanya za ta zo ba. Wannan dalilin ya sa muka haɗu jihohin nan, kuma alhamdulillah insha Allah yau ma muna ganin za a yi kwamba kamar jiha 6 ko 7 mu je a yi ma ƙasa addu'a. Allah kuma ya amsa mana, ya zo na mana da ƙasa, ya sa albarka a cikinta. Domin gashi mun zo muna farin ciki, amma alhamdulillah da yadda muka tsinci ƙasar mu har mun fara shauƙi ko mun fara kewar ƙasar mu. Kaga alhamdulillah kenan, duk inda zamu je ba mu da wata ƙasa da tafi Najeriya nan namu. Dan haka dan Allah kuma muna kira ga ƴan uwa a duk inda mutum yake shi ma ya yi ma ƙasar nan tamu addu'a, domin ita ce aba alfaharin mu, kuma ita ce uwa, ita ce uba, ita ce komai namu Najeriya nan. Allah ya zauna mana da ita lafiya, kuma ya sa albarka, ya sa daraja da luɗufi a cikin wannan ƙasa, kuma dukkanin al'ummar cikin wannan ƙasa Allah ya salamtar da mu, ya bamu abin da duk muke nema ba mu samu ba Allah ya cika mana burin shi, abin da duk muke neman tsari akan shi Allah ya tsare mu, abin da duk muke neman nasara akan shi Allah ya bamu. Addu'ar da muke akan zaman lafiya Allah ya zaunar da ƙasar lafiya, ya sa albarka, ya sa duk wani abu da ake nema a cikin wannan ƙasa mai albarka. Kuma muna addu'ar Allah ya sa da Allah wannan sirri wanda duk ya ganshi ya tura shi zuwa gurin da duk ya san mutane za su iya buƙata, kada cusa mutanen da aka san ba su so. Duk inda aka san ba ma wannan ba, duk wani sirri namu da aka san wasu mutane ba su so, to kar ka je ka cusa mutum abin da baya so. Duk abin da za ka yi ka bi shi cikin salama. Ka ba wa mutum abin da ka ba wa mutumin da ya san darajar abu abu. Kuma muna so, muna buƙatar in Allah da wannan sirri da Allah ya aika shi zuwa ga ƴan uwa, domin zai matuƙar ba su, zai matuƙar amfanar da su. Zai matuƙar amfanar da su sosai. Don alhamdulillah ni da na haɗa kayayyaki na ma ina ganin ɗawafi sai da ne ɗawafi bakwai bakwai sau bakwai da shi. To.
To alhamdulillah, gaskiya muna addu'a kuma muna roƙo Allah ya sa wannan ijtihadi da muka zo muka yi, Allah ya amsa mana, kuma Allah ya tara mu gaba ɗaya a cikin wannan ladan. Wanda ba su samu damar zuwa ba, Allah ya ba su ikon zuwa, wanda kuma suka zo, Allah ya sa an yi hajji mabaruk. Allah ya amsa mana, ya karɓa mana addu'ar da muka yi wa ƙasar mu. Kullum muna jinjina ta da iyayenmu da malamanmu da masoyanmu da sauran al'ummar musulmi. Allah ya sa, Allah ya amsa mana ita, Allah ya sa kuma an yi asa'a. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alarama, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Kuma masu neman haihuwa, Allah ya ba su, masu damuwoyi akan aure, Allah ya ba su, ma'aikatanmu masu shiga daji suna abubuwan da ya shafi tsaro, Allah ya tsare su, ya kare su, ya tsare mana ƙasa. Ɗan uwanmu almajirai da suke da buƙatu ko ake kawo musu buƙatu a dukkanin mu gaba ɗaya, Allah ya biya mana buƙatunmu. Ma'aikatanmu, Allah ya tsare su, ya sa albarka a cikin wannan ƙasa. Zaɓe da zami, Allah ya sa a yi a gama cikin nasara, Allah ya sa kuma a gama lafiya. 'Yan siyasu sun mu da wanda suka ci takara da wanda ba su ci ba, duk abin da suka kashe, Allah ya ninninka musu, Allah ya ninninka musu wannan abu. Muna addu'a akan haka, muna kuma yi wa kowa fatan alkhairi.